Da yardar Allah za ni ƙoƙari in ga na aiki tare da ku cikin lumana da kuma kawo tattalin arziki da ci gaba na wannan jiha ta mu ta Katsina.
Shiyar Katsina ta yi shekara 16 tana mulkin jihar Katsina, shiyar Funtuwa ta yi shekara 8. To shiyar Daura na neman goyon baya a wannan karan, in ji ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023, Architect Ahmed Musa Dangiwa. Ahmed Musa Dangiwa ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 13 ga watan Huɗu shekara ta 2023, yayin da ya ziyarci majalisar dokoki ta jihar Katsina domin neman goyon baya akan kudirinsa na takarar gwamnan jihar Katsina. Ahmed Dangiwa shine tsohon shugaban bankin ba da lamunin gidaje na ƙasa, kuma ya fito ne daga ƙaramar hukumar Kanke da ke shiyar Daura. Yayin ziyarar, ɗan takarar ya bayyana ma majalisar rayuwar shi ta siyasa da ta aikin gwamnati da kuma nasarorin da ya samu cikin shekara 5 a shugabancin bankin ba da lamuni.
Ni dai an haife ni a cikin garin Katsina a 1962. 1963 aka haife ni, February. Yau shekara ta 59 a rayuwa a duniya. Kuma na yi makarantu guda bakwai a cikin jihar Katsina. A lokacin mahaifina ya samu ayyuka, ana ta maida shi daga wannan gari zuwa wannan gari. Na yi makaranta a nan Sararin Kuka Katsina, na yi a Malumfashi Dubi Primary School, na yi a Faskari, na yi a Mutai, na yi a Bindawa, na yi Ingawa, na ƙare a Kanke Primary School. Wannan tashe-tashen ayyuka da Allah ya sanya mahaifina ya samu ba komai ya ƙara min ba, ya ƙara min sanayya da kuma zamantakewa da Ya sa na san kowa.
Ka san labarin Katsina.
Duk ofishin da na shiga za a ga cewa in na ga wani zai san ni, ko a Faskari ko Bindawa ko Malumfashi ko Kanke ko Ingawa ko kuma a nan cikin jihar Katsina. Shi ya sanya wannan ya zai mana alheri mu a 'yan gidanmu saboda wannan tashe-tashe da aka yi. Kuma bai sa ya zama to ya shafi iliminmu ba, domin a lokacin za ka ga cewa in ana yawan tashe-tashen nan zai shafi ilimin ku. To mahaifinmu shine teacher ɗinmu, shine lesson teacher ɗinmu na boko da kuma na Arabi.
Allah ya yi mai.
Alhamdulillah, bayan na gama primary na je secondary Sardauna Memorial College 1980, na gama 85. Na je CAS na yi makaranta shekara 2 ta share fagen shiga jami'a. Daga nan na shiga ABU Zaria na yi degree na farko architecture, kuma na ƙara yin masters ba tare da na tsinke ba. Bayan na NYSC na samu aiki, kuma daga baya na je na yi masters akan business administration. Cikin ayyukan da na yi, Allah ya sani, shine a lokacin Allah ya sanya an yi ƙirƙiro jihar Katsina 1987, 1988. 1988 aka ƙirƙiro jihar Katsina, kuma lokacin da gama NYSC. Cikin ikon Allah mun samu aiki kala biyu. Da na zo na samu aiki a Ministry of Poly Katsina da kuma Ministry of Health. Nan na fara aiki a Poly, daga nan na koma Ministry of Health, daga nan ne na tsallake na tafi Kaduna, na fara aiki da kamfanin tsare-tsaren gine-gine, Tribe Associates. Wannan kamfani mun samu ayyuka da dama wanda ya sanya babu jiha ta Najeriya guda 19 a lokacin, guda 21 lokacin da ba mu je muka gina ofishin political party office. Daga nan kuma bayan na shekara 6 na batta, na buɗe kamfani na bayan na ci jarabawa ta ƙwararre a cikin architecture. Ina neman in buɗe kamfani na, na yi karo da wani alƙadari wanda shi ya zama mani tasiri a gare ni. Akwai wani kamfani da aka buɗe, Sahel Mortgage Bank, Mortgage Finance, wanda Alhaji Sani Zangon Daura da shi da Abba Musa Rimi suka buɗe. Su suka bani aiki a Sahel Mortgage Bank. A nan wurin ne na aiki shekara 3, shekara 2. Cikin shekara 2n nan, nan ne na ƙware akan aikin mortgage. Ba don komi ba, na rise daga project manager na kai har manager mortgage banking division cikin shekara 2. Ina yin shekara 2 da karin kaina na aje aiki, na ce za je in buɗe kamfanin da na san na ƙware, wato kamfanin architecture. A nan ne na aikace-aikace da dama waɗanda suka yi tasiri a ƙasar nan. A cikin na aiki da PTF kamar yadda aka faɗa, kuma bayan an gama PTF muka ci gaba da buɗe wannan kamfani har ranar da shugaban ƙasa ya bani wannan aiki na Federal Mortgage Bank.
Na farko da yake gabatar da ɗan takarar, shugaban yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada na majalisar tarayya mai wakiltar Kanke, Kusada Ingawa, ya bayyana halaye na Architect Ahmed Musa Dangiwa.
Daga cikin inda aka tabbatar da ci gaban shi a wannan bankin, 'yan Katsina sama da mutum 6,800 suka amfana da irin waɗannan tallafin da ake ba da. Kuma an kashe kuɗi sama da naira biliyan 7, miliyan 7,000 a nan jihar Katsina kaɗai domin tallafa ma ma'aikata wajen gyarawa ko kuma sayan gidajensu. Kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, a matsayin shi na ɗan jihar Katsina mai kishinta, Kowa idan aka tafi an ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidansu ko? To, bisa wannan dalilin ya sanya duk da ko ina kowace jiha a ƙasar nan ya je ya yi aiki, amma aikin da ya a jihar Katsina ya linka da sauran jihohi. Babu wani senatorial zone da ba a tafi aka je aka yi gidaje waɗanda al'umma za su amfana ba. Wannan kaɗan ne daga cikin ci gaban da aka samu a jihar Katsina. Muna yi ma Allah godiya da ba mu tura lusari ba, kuma yau gashi ya gama ya dawo.
Shi ma nashi jawabin, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, ya nuna farin cikin sa kan ziyarar ɗan takarar. Ya kuma yaba mishi akan ci gaban da ya kawo a zaman shi shugaban bankin bada lamunin gidaje ta ƙasa. Daga ƙarshe ya fata alkhairi ga ɗan takarar.
A shugabanci ana son wani abu wanda mun gan shi a wurin Architect Ahmed Musa. Wannan abu shine kula da dukiyar jama'a, amana da haƙuri. Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo banki, a lokacin da ya zo wannan bankin, a shekara 25 a wannan bankin sun tara kuɗi biliyan 232, amma Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo wannan bankin a shekara 5 ya tara biliyan 320. Wannan alama ce ta amana da gaskiya. Na biyu, Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo wannan banki ya samu ma'aikata casual staff guda 200, amma kafin ya tafi sai da ya ɗauki guda 100 ya maida su ma'aikata. Wannan alama ce ta cewa yadda muke fama da rashin da ma'aikata casual a jihar mu ta nan Katsina, to in Allah yarda ya san irin dabarar da zai yi da ita, ya san hanyar da zai amfani da ita ya yi maganin wannan abu. A jihar Katsina, Ahmad Musa Ɗangiwa su ne irin mutanen da ya kamata a sa gaba. Muna addu'a ga duk mutumin da zai zo ya taimaki jihar Katsina, ya ɗora a kan inda mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya fara. Muna mai addu'ar Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa a yi yadda mu dukanmu za mu dawo mu ce san barka.
Ɗan takarar da ya samu rakiyar wasu daga cikin magoya bayan shi, musamman kwamitin yaƙin neman zaɓensa da sauransu.